Your Excellency, a yi mun afuwa, zan fara gyara magana Baffa dan na ji shi a rediyo kwanaki ya faɗa. Na so in mai gyara sai na ƙyale shi, yanzu ma sai na ji ya maimaita, saboda ana son haɗin kai ya kamata a rinka faɗan ko a faɗi duk waɗanda suka taimaka ko suke taimaka wa jam'iyya ko a rinka yin shiru. Kullum ranan ya yi magana a taron shi, na ji Baffa Babba Ɗan Agundi yana lissafa masu taimako, ni bai sani ba. Zan so in bai sani bai je tambayi ɗan jam'iyyar APC ga shugabanni a nan. Ba ni da kujera irin ta Barau, ba ni da kujera irin ta Abba Bichi, amma ba na jin yadda nake ganin mutane ko ina ganin mutane. Amma adalcin da zan wa Baffa Babba Ɗan Agundi, yana kewayawa ya danka, ni kuma ba na bashi. To ina rashin bayarwa ita ta sa in zai yi ambato baya ambata sunana. Amma zan gode wa ɗan sarki ranka ya daɗe, ya ce suna da list a jam'iyya. In ji ɗan sarki, kuma za su zo su karanta kowa da abin da yake yi. Kaga shi yau kowa adalci ranka ya daɗe a matsayin shi na shugaba. To amma Baffa tun da bana bashi kullum ya tashi kuma gashi ɗan uwana sai ya tsallake ni. Amma ko a municipal ya je ya tambaya yanzu irin taimakon da nake yi a municipal local government ya ake ita kaɗai. Duk da ni yawanci, Your Excellency, saboda siyasa ake yi, ni al'adarmu da tarbiyyarmu irin wacce iyayenmu suka koya mana da wadda muka koya wurin ka, ban cika son in je rediyo na ji an yi magana ko da daga maƙiyanmu ko da daga 'yan adawarmu na siyasa ko da daga cikin gida in mai da martani. Amma kullum ina faɗi, yanzu gwamnati ake, za a zo lokacin da za mu ta mai da martani duk masu ƙalubalantar ta da masu ƙalubalantar mu da masu ƙalubalantar tafiyar mu. Lokacin siyasa zai zo, za mu hau duro. Wanda bai ji kunyar mu ba, wallahi ba za mu ji kunyar ba. Amma yanzu tarbiyyar da muka koya ta koyar da mu cewa lokacin gwamnati a bar masu gwamnati, kowa ya zo ya gwada abin da zai taimaka wa al'umma, ya gwada abin da zai taimaka wa mutane, a kawo ci gaba, ka a samu disruption. To shi yasa in ana gwamnati muke yin shiru, mu ƙyale masu gwamnati su gabatar da gwamnati, mu kuma mu ɗau ɓangare na siyasa da na mu'amala wanda muka koya iyaye da kakanni. Domin mulki ba sai kana da matsayi ba, mu'amala ce ta yau da kullum. Kuma ba mu daina ta ba, muna yi. Saboda haka, Your Excellency, ina godiya ƙwarai da gaske gare ka a matsayinka na shugabanmu, jagoranmu. Ina kuma gode wa dukkanin shugabannin nan namu da suke zaune tare da mu a nan, Your Excellency. Kowa yana ba da gudunmawa daidai ƙarfin abin da yake da shi. Domin burgewar ɗan siyasa don kana riƙe da komishina ko tsohon komishina ko minista, yanzu abin da aka zai ai ba zai burge mu ba. Dama ya kamata ya yi ne don minista ne, kila kan a bashi baya yi. Duk abin da Barau zai yi, sanata ne, mu muka zaɓe shi, za mu gode mai yayi, amma ba abin burgewa ba ne. Saboda abin da ya kamata ya yi, gode mai za mu iya ƙara yi. Duk abin da injiniya zai ce, dama abin da aka zaɓa yake yi. Amma ni yanzu in na yi sai in burge saboda ba ni da muƙamin komai. Ta nan ake gane waye zai iya, waye ba zai iya. Yanzu irin sashen garban ƙauye ɗin nan ba kujerar komai, empowerment na ɗauka za ka yi ba mai a Kumbotso ma.
Ya yi ɗaya, ya yi biyu. Ga Ja'oji kwanan nan miliyan 88 ya ba mutane. To akwai in ne ta lissafi, ga AA Zaura ya excellency, shi ma abin da yake wa jam'iyya ba ɗan kaɗan ba ne. To ina roƙon duk wanda zai faɗa abin da ake yi, ga Abba Ganduje ma, Your Excellency, ni da kaina ina tura mai mutane a taimaki wannan, a taimaki wannan. To kaga da su da yawa. To in za a yi sai a yi adalci gaba ɗaya, a zana mu gaba ɗaya don mu daɗa haɗa kawunan mu, mu tafi uwa ɗaya uba ɗaya. Amma in na ji ana warewa, a ɗauke wannan, a ɗauke, sai ci a to jam'iyyar nan mu ba a ba mu matsayi ba, kuma mun zo muna ƙoƙari, mu ya kamata a yi a Kano rashin me muke yi. To shugaban jam'iyya ya ce in yi shiru. Saboda